Yadda take yau ranar Valentine's, wato rana ta masoya, daga ganin ka dai na san kai ma wani masoyin ne, amma kafin dai mu je ko ina, me sunan jarumin namu?
Sunana Kadid Ahmed Muhammad daga garin Bauchi.
To, me da ka tofa albarkacin bakinka a game da wannan rana ta masoya, wato 14 ga watan Fabrairu?
14 ga watan Fabrairu rana ne da ake da su watan masu soyayya suke nuna farin cikinsu ga junansu. So gaskiya zan ce maka babban rana ne da mafi yawancin youth sun ɗauke shi as one of the most hideous day in their life.
To, naga kaman kana ɗan ware kanka, kana cewa youth suna suna suna. To, kai ɗin masoyiyar taka fa?
Eh, masoyiyar tawa ga tana tare da ni ai.
To, a taƙaice dai kai ɗaya ne daga kai sai ni, ban ga kuma wata mace ba, waye?
Ga tana ai ni bani da masoyan da ya fi wannan.
Sharbin kenan?
Yi mana, sharbi sai kuma salatin Annabi.
Allahu Akbar. To, ko da ka ɗan mini ƙarin bayani akan ita ce kawai masoyiyar taka?
Eh to, saboda gaskiya na yi soyayya matuƙa, na yi soyayya matuƙa, su kuma mata suna ta cin amana na, sai sa na ga cewa gwanda in koma ga Allah, in kama Allah maɗaukakin sarki, in kuma kama salatin manzon Allah. Saboda ina tunanin shine kawai hanyar da zai fidda ni. Don na yi soyayya, na yi soyayya, babu riba.
To, gaskiya ne, riƙe salatin manzo da sauransu, abubuwan addini yana da kyau. Amma kana ganin ai an ce bara haɗu a zama ɗaya ba, ko ba haka ba? So kana ganin bara ka jarraba ba, ko ka yi aure ne?
A ni wallahi ban yi aure ba har yanzu.
To, ka ɗan jarraba, a shawarce na kenan. Ka jarraba mu gani ko za ka ci nasara.
To gaskiya shawarin ka shawari mai kyau ne. A baya an yi ta ce mun ka jarraba, ina jarraba kuma ba ni ganin riba. So ni kawai a cikin raina ina yin kallo duk mata ɗaya ne kuma haka suke. So ba ni tunanin kuma za su iya canzawa.
To, sai dai kuma zan so in tambaye ka me ya kawo ka nan, tunda na ga nan guri taro na masoya ake yi.
Eh to, ka san a kowane ƙarni, ko kuma in ce maka kowane mutum, za ka ga wani yana tuna wani rana a matsayin ranar farin ciki, wani kuma a matsayin ranar bakin ciki. So dalilin da ya sa ka ga na zo nan, na zo nan ne in tuna domin shine ranar da muka haɗu da wata yarinyar da na so ta matuƙa, wanda daga baya ta zo ta yi betraying ɗina, wanda ya yi mun zafi, ya yi mun zafi, na yi baƙin ciki matuƙa. Sai sa nake zuwa wannan wajen a duk ranar 14 ga watan 2 domin in Yawa, yawa, ka fahimci.
Tuna baya kenan. To, shikenan. To jama'a, mutane kala-kala, kun ji daga bakin Kadid Ahmad Muhammad. To, ku ci gaba da bin shirye-shiryenmu kuma ku mana subscribing, ku danna ƙararrawa a wannan channel namu mai suna One Arewa TV. Mun gode.